Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najmat Ivy, mallakar Hajara El Sadiq. Ganin irin soyayyar da ke tsakaninmu da shi da shaƙuwar da ta ƙara ƙaruwa tsakaninmu ya sanya mahaifina yi min jumping ina SS2 na zana jarrabawar WAEC da NECO. Kasancewar ina da matuƙar ƙoƙari ya sanya shugabannin makarantar mu yarda. Cikin ƙanƙanin lokaci iyayenmu suka haɗa mu aure. Cikin watanni 3 aka yi komai aka gama. A lokacin ina da shekaru 17 a duniya. Akwai ƙuruciya da rashin wayo na 'yan fari sosai a kaina. Sosai yake nuna min kulawa da soyayya kamar ya mai da ni ciki. Ɓangare na ma haka ne, don sosai nake son yayan nawa, kuma mijina bana son ɓacin ran shi kamar yadda shi ma baya son ɓacin raina. Sosai soyayyar mu take birge mutane, sosai mutane ke sha'awar mu, musamman iyayenmu da jama'ar unguwar da muke. Kulawa ta musamman yake bani, abinda nake son ci shi yake saya min, hatta girki sai na fi sati ban yi ba. Tattali na yake tamkar kwai. Watannin mu 5 da aure na fara laulayi. Ko da muka je asibiti, gwajin farko ya tabbatar mana da ina ɗauke da juna biyu na sati 4. Kar ku ga irin farin cikin da muka shiga ranar, na ga farin ciki da ban taɓa ganin a wajen mijina ba. Ranar sai da yayi sadaka ta godiya ga Allah. Tun daga ranar ya ninka kulawar da yake yi min fiye da ta da, ko tsintsiya bana ɗauka. Haka muka ci gaba da renon cikin mu cikin so da ƙaunar juna. Kwatsam wata rana, ranar Laraba, ba zan taɓa mantawa ba. Ranar farkon zuwan ƙaddarar mu, ina kwance ina bacci, na ji sallama, nan na tashi na amsa tare da ba da izinin shigowa. Wata mata ce ta shigo tare da ƙaramar ɗiyarta wacce a lokacin shekarunta sun kai 4 ko 5. Nan na yi musu iso, na tarbe su da fara'ata. Nan take shaida min su maƙwabtanmu ne, shekaran jiya suka tare. Mijinta ma'aikacin force ne. Da fara'arta muka gaisa, na ɗauko musu ruwa da drinks. Tun a lokacin na ga yadda take karewa kayan ɗaki na kallo. Don a gaskiya iyayena sun yi min kayan ɗaki na gani na faɗa. A lokacin na zubo musu abinci suka ci, daga nan muka shiga hira. Lokaci ƙanƙani muka saba da ita. Da za ta tafi na leƙa ta nuna min gidanta, maƙwabtanmu ne, ga gida ga gida. Tun daga lokacin nan muka ƙulla zumunci da ita. Nakan ce mata Maman Sa'a, sunan ‘yarta kenan. Lura da na yi kamar ba su da ƙarfi sosai ya sanya nake taimaka musu. Duk lokacin da zan yi abinci mai daɗi sai na aika mata. Sosai take zuwa gidana na je gidanta, duk da a lokacin ta girme ni sosai, don za ta iya bani aƙalla shekaru 8. Wata rana mijina ya dawo ya iske ta gidana, muna ta hira, sai bayan tafiyar ta yake ce min, kin ga Amina, ina raba ki da jaye-jayen mutane, mutanen yanzu abin tsoro ne. Ba raba ku zan yi da ita ba, amma ni gaskiya tarayyan ku da ita bata kwanta min a rai ba. A lokacin haushi na ji saboda gani nake yi kamar zai raba ni da mutane ne masu rage min kaɗaici. A lokacin bana ɓoye mata komai, yana fita aiki na je nake faɗa mata yadda ya ce min. Nan take ce min, Amina, ki yarinya ce, baki san halin maza ba ne, zai iya amfani da yarintarki ya cutar da ki, shi ya tafi ya je ya yi yawon shi a gari, ke ya bar ki a gida ya raba ki da kowa. To kar ki sake ki yarda, ni wallahi tamkar yar uwa na ɗauke ki, kuma zan koya miki rayuwar zaman duniya yadda take. Kin ganni nan mun yi yawo gari gari, ba wani kalar rayuwa da ban gani ba. Nan ta yi ta zuga ni tun bana ɗauka har na zo na fara ɗauka. Tun daga lokacin mijina ya fara ganin canji a wajena sosai, abin yake bashi mamaki, amma kasancewarsa mutum ne mai haƙuri bai taɓa nuna min ba. Daga lokacin kuma ta buɗe min ido da son kuɗi, akan na dinga amso kuɗi daga wajen mijina za ta saka ni wata adashi duk sati 5,000. A lokacin na nuna mata ni ba zan iya ma ɗan uwana kuma mijina haka ba. Nan ta yi amfani da yarintata ta zuga ni akan cewa ai kowace mace haka take kenan, a haka zan zauna kawai ina bautar miji. Nan ta yi ta hure min kunne da mugayen shawarwarinta na banza. Daga lokacin ne mijina ya ƙara ganin canjin da yake tunanin kamar ba ni bace. Sosai zan murtsike ido in mishi rashin kunya idan ya hana ni kuɗi akan ƙarairayin da nake mishi na buƙatar ƙarya. Dole shi ya bani kuɗi saboda kwanciyar hankali, saboda a duniya babu abin da ya tsana sama da ɓacin raina, musamman a yanzu da nake ɗauke da cikin shi. Daga lokacin nan halayyata ta sauya, ko da wasa bai taɓa faɗa wa iyayenmu halin da ake ciki ba. Ko da yaushe yana iya ƙoƙarin shi wajen ganin ya faranta min.
Duk kuɗin da yake bani ita nake kaiwa, a cewar ta wai ta saka ni a dashi. Kwatsam wata ranar Lahadi ina sallar azahar na ga ta shigo a matuƙar firgice. Ina sallamewa ko addu'ar kirki ban yi ba. Na tashi ina tambayar lafiya. Ina fa lafiya Amina, ai baki ga ta zama ba. Yanzu nan wata aminiya ta zo, na zo raka ta, lokacin ta ga fitar mijinki take nuna min shi, ta ce ai ɗan iska ne, tare yake da wata karuwa a ƙasar layinsu, duk kuɗin da ya samu ita yake kashewa, kuma zargin da ake ma HIV gare ta. Da ba zan faɗa miki ba halin da ake ciki ba, amma na ce gaskiya na yi hakan na cuce ki, na ta amanar tare. A lokacin da ta faɗa min maganar nan, na shiga tashin hankali da ban taɓa tsintar kaina ciki ba. Sai wata zuciya ta ce min gaskiya sharri ne ake mishi. Na san mijina sarai ba zai taɓa iya ko taɓa hannun wata mace ba, bare har yayi fasikanci da ita. Lokacin na nuna mata sharri ne, gaskiya ban yarda ba. Mijina mutumin kirki ne. A lokacin har ta ji haushi ta tafi, ta ce tunda ban yarda ba za ta kawo min ƙwararren shaidun da zan yarda. Tun daga lokacin na shiga wasu wasu rashin kwanciyar hankali, ga ciki na ya fara girma har ya kai wata 5. Bayan kwana 2 ta ƙara dawowa da abin da ƙwaƙwalwata ta kasa ɗauka, abin da ya girmi tunanina, hotunan tsaraicin mijina. A lokacin na sume mata, ta yayyafa min ruwa sosai, nake kuka kamar raina zai fita. Ina tsinewa mijina, ina mishi Allah ya isa. Nan ta yi ta lallashi na da kalamanta na ƙarya. A lokacin raina ya yi matuƙar ɓaci, nan nake ce mata gidanmu zan tafi, ba zan iya zama da shi ba, yau sai ya sake ni. Lallashi na ta dinga yi, ta ce min sai yanzu na tabbatar da baki da hankali, kina nufin ki ta banza kenan, ai ba zai yiwu ba. Ta ce min dan Allah kada na faɗa mishi ita ta faɗa. Na ce wallahi ba zan faɗa ba. Nan hankalinta ya kwanta, ta tambaye ni a halin yanzu menene mijina ya fi ƙauna wanda zai iya bada komai a kan shi. Cikin da ke jikina na bata amsa ina kuka. Dafa ni ce ta ce to da shi za mu yi amfani mu rama abin da yi mana. Na ce mata kamar ya? Ta ce in mishi barazanar da zan zub da cikin, dole hankalin shi zai tashi. A lokacin nan ke kuma za ki yi amfani da damar ki ki ce mishi muddin yana son ki haifa mishi cikin to ya mallaka miki takardun gidan shi. Na san dole zai baki, ke kuma yana baki ki kawo na ajiye miki. Kin ga biki zaman banza ba, kuma kira mu kuntata mikin da yayi. Sannan ta man huɗubar da kai na ƙara yarda ya kusance ni saboda ban san ciwon da ya ɗauko ba. Haka ce ta yi min huɗubar sheɗan har sheɗan ya yi nasara a kaina, na amince da muguwar shawararta. Tun daga ranar na tayar mishi da hankali, inda na ce mai zan zubar da cikin jikina. Ranar na ga tsananin tashin hankali a fuskar shi. Ranar na fara ganin kukan shi, har durƙusa min yake akan na yi haƙuri, komai nake so zai min amma kada na zubar mai da ciki da ya sa buri akan shi. Dan na matsake idanuna na ce in dai yana son na haifa mai cikin jikina to wallahi sai ya mallaka min gidan shi, ko a yau cikin nan ya bi rariya. Kasancewar Allah ya ɗora mai ƙaunar cikin, ba ɓace lokaci ya ce ya amince in dai zan haifa mai abin da ke cikina zai iya mallaka min komai. Ya mallaka min takardun gidan da muke ciki. A daren ranar ne je na kai wa maman sa'a. Tun daga ranar ba mu zaman lafiya da shi, kullum cikin bakanta mai nake, amma bai taɓa nuna min damuwar shi ba, sai ma kulawar da yake ƙara bani a lokacin da ciki na ya kai wata 8 ne. Ta bani shawarar da na nemi takardata a wajen shi saboda ina haihuwa na gama idda. Ban yi mata musu ba saboda a lokacin bana jin maganar kuwa idan ba tata ba. Lokacin da na je mai da buƙatar ya sake ni, na ga tashin hankali a idanun shi sosai. Na tada mishi hankali akan sai ya sake ni, shi kuma ya kafe akan ba zai sake ni ba. Nan fa na rikice, na ɗauko wuƙa na ce wallahi idan bai sake ni ba zan kashe kaina. Sosai abin nawa ya bashi mamaki. Dole shi ya rubuta min takardar saki ɗaya. A lokacin ni kaina sai da na girgiza. Nan ya nemi alfarmar dan Allah kar na tafi, na bari idan na haihu sai na koma gida. Nan na ce mai na sai na yi shawara. Ranar wuni yayi a ɗaki bai ko iya fita ba sakamakon zazzaɓin da ya rufar mai. Da daddare na je na nuna wa mamansa a takardar ina kuka. Hamdala ce ta ce shikenan na kusa rabuwa da ƙaya, burinmu ya kusa cika. Da kwantar da hankalina nan nake faɗa mata mahaifina ya samu labarin nan sai ya kusa kashe ni saboda soja ne yana da tsananin zafi. A lokacin kuma hankalina.
Yi mugun tashi don har na fara nadamar abin da na aikata. Ganin nadama a ido na ya sanya ta ƙara ɗora ni a wata muguwar shawarar da ta yi sanadiyar rugujewar farin ciki na. Ta ce min iyayena sun san ina da ciki, nan na ce mata a'a. Ya ce kada mu faɗa musu saboda abin ya zo musu a bazata. Aje da zuciya ta sauke ta ce alhamdulillah. Nan ta ɗora ni a wata muguwar shawarar da farko ban yarda ba, amma sai da ta san yadda ta yi ta sa ni na amince. Haka muka ci gaba da zaman gaba ni da shi, bana yi mai magana, baya min, amma kuma bai fasa ci da ni da shayar da ni ba. Ciki na yana shiga watan haihuwa, na yi ta jibgo sayayyar kayan jarirai da ni kaina sosai nake mamakin haƙuri irin namijin nawa. Amma idan na tuna abin da ya mun na tarayyar da yake da wata karuwa, sai tsanar shi ta ninku a cikin zuciyata. Ranar wata Juma'a na tashi da naƙuda sosai nake shan wuya, shi da mamansa a suka kai ni asibiti. Sosai na sha wahala don ban yi tunanin zan tashi ba. Shi kanshi ya tausaya min, in ban da addu'a babu abin da yake. Ranar haka na yini guda ina abu ɗaya, kuma sosai nake shan wahala, gashi ya ƙi ya kira iyayena don bai san hankalinsu ya tashi. Daren ranar da misalin ƙarfe 9:30 na haifi sancileliyar ‘yata kyakkyawa mai tsananin kama da mahaifinta. Ranar ya yi farin ciki marar misaltuwa, ni ma kuma haka, tunda na kalle ta na ji wani mugun santa ya tsargu a cikin zuciyata. Bayan an shirya mu ni da ‘yata, a daren ranar aka ba mu sallama. Ranar na ga tattali a wajen shi, duk da cewa a lokacin ba matsayin matar shi nake ba. Sosai na yi sanyi don a lokacin har na ajiye makaman aiki na. ‘Yar tana hannun shi, kallon ta kawai yake yana murmushi, yana gode wa Allah da wannan babbar kyauta da yi mai. Muna dawowa gida, mamansa a ita ta gyara min ko ina, sai 11 na dare ta koma gidanta. Bayan ta yi min kashedin kada na sake na karaya. Lokacin da jaririyata ta fara kuka sosai ni ma hankali na ya tashi, miƙo min ita ya ce na bata ta sha. Amsar ta na yi, na dai tsaya ina kallon ta, tunowa da huɗubar da mamansa a ta yi min na kar na shayar da ita saboda hakan zai iya ruguje filan ɗin mafitar da take shirya min. Ni ma kallon ta na tsaya yi, hawaye na zubo min, ga kuma kukanta da yake taɓa min zuciya. Kallo na ya ce na bata ta sha. A lokacin gaskiya ba zan iya jurar ganin kukan da ‘yata take yi ba. Hakan ya sanya ni shayar da ita. Lokacin kuma ta yi shiru, sai sannan hankalin shi ya kwanta. Ranar ban iya bacci ba saboda fargaban da tsoron abin da zan aikata, ga kuma wani mugun son da nake yi wa ‘yata. Ranar kwana nan ina kuka makale da ‘yata. Washe gari sosai ya yi mana sayayya, nan yake faɗa min zai je ya yi wa mama albishir. Nan fa hankali na ya tashi, na ruɗe, na rikice. Kallon shi na yi na ce don Allah kafin nan ya je ya siyo min pant, zan yi amfani da ita. Ba musu ya ce to, sannan ya fita. Yana fita na kwalawa mamansa a kira. Ina daga gida ina ta Safa da Marwa na tashin hankali. Tana shigowa ta kalle ni ta ce lafiya? Na ce mata ina fa lafiya, bayan yanzu yake ce min zai je gida ya faɗa wa su mama. Kuma wallahi baba na san kashe ni kawai zai yi. Ya ji labarin irin abubuwan da na yi mai, duk da shi ya ja. Na faɗa ina kuka sosai. Kallo na ce ta ce ai shawarar da na baki ita ce best solutions. Muddin kika ƙi ta wallahi ke ce a ƙasa, shi zai yi ta yin nasara a kanki. Na faɗa miki ki maza ki shirya ki riga shi tafiya gida, kuma ki bar mishi yar. Kina zuwa kina kuka ki ce wa iyayenki wacce ya yi wa ciki a waje shine dan ta haihu ya kawo miki yar. Ki rufa mai asiri ki ce yar ki ce. Shine dan kin ce ba za ki ba ya nakaɗa miki duka ya haɗa da saki. Ki maza ki ɗauko takardar sakin sai ki kai musu. Ina kuka na kalle ta na ce ni dai ki bani wata shawara amma ba wannan ba. Ta ya zan haifi ‘yata da ciki na na shegantar da ita? Ni ba zan iya rabuwa da ‘yata ba. Kawai ki bani wata shawara. Ce min ta yi ai ba zai iya tafiya da ‘yar ba. Ko ya tafi dole a ranar zai maido miki da ‘yarki. Riko da dole sai uwa. Namiji ba zai taɓa iya riƙon ɗa ba. Ɗan ma kuma jariri. Na faɗa miki wannan ce kawai mafitar da zaki fidda kanki a wajen iyayenki. Yarda da abin da ta ce na cewa zai maido min da ‘yata ya sanya ni na'am da shawararta saboda kar ya iske ta gidan. Ta maza ta koma gidanta. Cikin ƙanƙanin lokaci na shirya ina kuka na ɗauko akwatina da takardar sakin nan na ɗauki ‘yata ina kallon ta ina kuka. Ina tunanin anya na yi mata adalci kuwa? Tunowa da na yi wannan mafitar kaɗai ce zan fitar da kaina. Ina kuka na ɗauke ta na bata nono ta sha. Ina kuka sai da na tabbatar da ta ƙoshi tukuna na kwantar da ita a net ɗinta. Ina kuka na ina Ba ina kallon ta. Na fito da jakata, ina fitowa shi kuma yana shigowa da mashin ɗin shi. Cikin tashin hankali ya ce, "Lafiya Amina, ina zaki da safiyar nan kina kuka?" Ina kuka na ce mai, "Gidan iyaye na zan tafi, ga 'yarka can, na bar maka abinka, Allah ya raya ta, ko ka manta babu aure tsakaninmu?" A matuƙar firgita da tashin hankali ya ce, "Amina, karki min haka, wai me haka kike kamar zautacciya? Me jaririya ce miki da zaki illata ta? Me ne miki Amina da kike hukunta ni haka? Ki faɗa min, wai ko dai ba Amina da na sani ba ce? Ina Amina ta take, mai haƙuri da juriya, mai sona da ƙaunata, mai yi min biyayya? Ko dai iskokai ne suka shiga suka ɓatar min da tsohuwar masoyiyata? Wannan ba halayyar Amina ta bace. Ki faɗa min wace ce ki?" Kamar zai yi kuka yake maganar nan. Ina kuka na ce, "Ba wata bace, ni ce Muhammad. Kai ne zan ce wa haka, kai ne zan ce ba Muhammad ɗina bane. Ka cuce ni, ka zalunce ni, da igiyar aure na a kanka kake biye biyan matan banza. Me na gaza maka a rayuwa? Me ba na yi maka? Amma ka rasa da me zaka saka min sai haka. Na gode, yanzu babu wani sauran mutuncinka a idona, ka riga ka zubar. Mugu, azzalumi, fasiki, mace amana." Sosai maganganun da na faɗa mishi suka daki zuciyar shi. Nan na tafi na tsaida a Daidaita Sahu, na tafi hanyar gidanmu, na bar shi da kare a waje. Har na isa gidanmu ina kuka, hankalin iyayena sosai yayi matuƙar tashi. Sosai suka ruɗe suna tambaya ta me ya same ni, ina Muhammad ɗin nan. Ina kuka na faɗa musu ƙaryar da muka shirya har da ƙari. Sosai ran iyayena yayi matuƙar ɓaci, musamman mahaifiyata, ba su taɓa tsammanin Muhammad zai yi musu haka ba. Shi dai mahaifina ya yi shiru, abin sosai ya ɗaure mishi kai, ya ma kasa magana. Mahaifiyata ko inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ana haka ya shigo da ‘yar a hannun shi, daga ganin shi ka san ya sha kuka tun a bakin ƙofa kafin ma ya shigo. Mahaifiyata ta tsaida shi da cewa, "Kar ka sake ka shigo mana gida, tunda ba gidan ubanka bane. Butulu, mashi amana, daman an ce tsintacciyar mage ba ta mage. Mun riƙe ka tamkar ɗanmu, amma ka rasa da abin da zaka saka mana sai da haka. Ka je ka yi wa karuwa ciki, ta kawo ma ‘yar dan ta ce ba za ta riƙe maka ba, shine ka dakar min ‘yar ka haɗa da saki. Ka kyauta, ka cika shege. Don haka kada ka sake ka shigo mana gida, ka koma inda ka fito, kai da shegiyar ɗiyarka. Daga yau ka sani babu wata alaƙa tsakaninmu da kai." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.